Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa karo na 65. A wannan karan za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa waɗanda suka faru a yaƙin jiya da wani ɓangare na muhimman abubuwa da suka faru a yau tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa, wanda ya haɗa da abin da mun yi tsokaci a kansa a jiya, shine yaƙin Shuja'iyya, wanda muka ce dakarun Alƙassam da Sarayal Qudus sun rutsa wasu tankokin yaƙin Isra'ila guda bakwai a tsakiya, yadda suka tarwatsa waɗannan tankoki tare da kashe sojoji masu yawan gaske. Wanda a safiyar yau Isra'ila ta sanar da kashe manya-manyan kwamandojinta da wasu sojoji har mutum 10, wanda wannan asara ce mai girma wacce Isra'ila suka tafka a cikin wannan yaƙi. Wannan yaƙin na Shuja'iyya ya ɗauki hankali sosai na duniya, kasancewar Isra'ila ta tafka asara, Falasɗinawa sun ci gagarumar nasara, sun yi bajinta da jarumta a cikin wannan yaƙi. Za mu yi tsokaci a kansa a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Haka zalika za mu yi tsokaci game da jita-jitar da ake ta yaɗawa game da abin da ya shafi Abu Ubaida, cewa raunata shi akai lokacin da ya daina magana, cewa an raunata shi, an gano fuskarsa, da magana cewa an kashe Yahya Sinwar, an kuma tafi da gawarsa inda gawarsa tana hannun Yahudawa. Haka zalika za mu yi tsokaci game da abin da muka alƙawarta muku a jiya, harin da dakarun Husi suka kai akan jirgi na wato jirgin ruwa na Isra'ila, batutuwa da suka shafi hare-haren Husi akan Isra'ila da jiragen ruwansu. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kansu da ma wasunsu a cikin wannan shirin insha Allah ta'ala. Daga bisani za mu cike muku da tsokacin Sheikh Ibrahim Khalil Kano game da rikicin Gabas ta Tsakiya, wannan ɗaya ne daga cikin masana game da abin da ya shafi siyasar duniya.
To amma sai dai gabanin mu tsunduma cikin shirin, bari mu gabatar muku da wasu daga cikin bidiyon da muka ɗauka na ainihin mutanen da kuka tallafawa a cikin gidauniyar mu ta Alfurqan. Kamar da muka sanar da ku cewa aikin gidauniyar mu yana gudana ne a cikin azumi kaɗai da lokutan sallah. Sai dai saboda mawuyancin hali da al'umma ta faɗa, muka ya cancanta a nema musu taimako wanda muka yi kwanakin baya, yanzu ma kuma wasu ƙara tunkaro mu, muka ga matsalolin su, muka gabatar muku da kokensu, wanda ya haɗa da wani malami da ya rasu daga cikin masu amfani a social media, wanda muka nemi ku tallafa iyalansa a biya 'ya'yansa kuɗin makaranta, inda aka samu wannan tallafi wanda muka ba wa matansa guda biyu kowace naira 30,000 30,000 domin ta je ta biya wa waɗannan yara nasu kuɗin makaranta. Haka zalika mun tallafa wasu daga cikin magidanta waɗanda ke fama da rayuwa, waɗanda muka tabbatar suna cikin wani hali, wanda daga cikinsu akwai wanda ya rantsa a lokacin da aka ba shi tallafin, ya rantse da Allah gidansa ba su karya ba da safe, ga rana ta yi, yanzu kwatsam sai ji an ce zo ya karɓi kuɗi har naira 10,000. Haka suka yi ta farin ciki suna yi muku fatan alkhairi. Haka zalika iyayen marayu, haka zalika akwai wani yaro ƙarami wanda mashin ya kaɗe, ta dalilin haka ya sami kariyar haƙora tare da ɓallewar dasashi, shi ma mun ba su tallafin kuɗi naira 20,000 domin su je su yi wa wannan yaro nasu aiki, wanda aka ce an nemi kuɗi naira 40,000, sai muka rage musu raɗaɗi muka ba su 20,000, su kuma su je su nema su cika. Duka waɗannan suna cikin tallafin da kuka ba da zuwa ga waɗannan bayan Allah. Bari mu gabatar muku wasu daga cikin bidiyon waɗannan mutane. Sai dai akwai wasu mata guda biyu waɗanda muka ce za mu biya wa haya, ba su samu shiga a cikin wannan gidauniyar ba, duba da mun duba mafi muhimmanci shine biyan kuɗin makarantar can da waɗanda yunwa ke damu, sannan daga baya sai mu dawo mu bibi waɗancan waɗanda matsalar haya ce. Zuwa yanzu muna da rarar wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda muke sa rai idan mun samu ƙari za mu haɗa mu biya wa waɗancan mutane haya. Ga waɗanda suke so su tallafa, waɗanda suka riski wannan shirin a yanzu, suna iya duba ainihin comment section, za su game da wato lambobin asusunmu na banki guda biyu, sai kuma wato a shafukanmu na WhatsApp, a nan ma za mu saka muku waɗannan lambobi na asusu. To mu waɗanda ba su da lokacin rubutu sai dai su saurara, ga lambobin kamar haka. Asusu na farko shine First Bank, sunan asusun Abubakar Zubairu, lambobin su ne 20 19 25 44 12. Sai asusunmu na biyu shine Jaiz Bank, 000 43 23 691. Shi ma dai sunan asusun Abubakar Zubairu. Allah Ubangiji ya samu dace. Kai tsaye bari mu saka muku wani ɓangare na waɗancan bidiyoyi da muka yi wato isar da saƙonni na tallafi zuwa ga waɗannan bayan Allah.
To Allah cikin ikon Allah mun samu tallafi daga wannan gida Alfurqan wal Huda da suka taimaka mana da tallafin 20,000 domin sama wa yaro magani wanda ya samu a cikin rauni a baki har ya samu ya haƙoran suka.
Ba mu 20,000. Allah ya saka da alkhairi.
Barkanmu da warhaka. Sunana Ruƙayya, Maman Sultan da Amir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saƙo ya isa gare mu na 30,000 wanda za a biya ma yara kuɗin makaranta. Mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma dukiya albarka.
Gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuɗi ga shi sun zo gare mu 30,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara arziki. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufe asiri.
₦10,000.
To ga ɗayan ma shi ma haka, shi ma ₦10,000 ne. To ga shi su ma waɗannan sun sassamu, Ubangiji ya saka waɗanda suka yi alkhairi. Ku yi musu godiya da fatan alkhairi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara buɗi. Kai ma da ya kawo.
Abinci da aka kawo mana da kuɗi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shinkafa kwano 3 da kuɗi.
Amin. Na'am, Amin, amin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara.
Ni Ismail Ahmad. Wannan tallafi da aka bani, nima ina da marayu wanda yayana ya mutu ya bar su, nake kula da su. Gashi kuɗi an bani ₦5,000. Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. Amin, amin.
Ubangiji Allah ya ci gaba da wannan masu ba da tallafin nan, Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa dan alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Ga kuɗi na karɓa, an bani hannu da hannu.
Na'am.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Amin, amin.
Allah ya ƙara sutura. Na gode sosai. Allah an taimaka min, gashi an bani kuɗi 5,000. Na gode tafiya.
A safiyar yau Laraba, Isra'ila ta tashi da munanan labarai game da kashe mata sojoji wanda dakarun Falasɗinawa suka yi a fafatawar da aka yi a jiya da kuma abin da ya faru a yau ɗin nan. Waiwaye adon tafiya, kamar da dai a jiya ɗin muka gabatar muku da shiri na musamman game da nasarorin da Hamas suka samu, inda muka ambaci wata sanarwa da Hamas suka fitar na fafatawa da suka yi da sojojin Isra'ila a unguwar Shuja'iyya, inda suka ritsa tankoki guda bakwai na soji, suka far musu, suka tarwatsa waɗannan tankoki tare da kashe sojoji da sauran dakaru da ke kula da waɗannan tankoki. Babu wasu bayanai filla-filla da suka fito game da wancan yaƙi a jiya, kuma labari akan yaƙin bai shahara ba sai yau. Domin a yau ne Isra'ila ta sanar da kashe mata sojojinta mutum 11, waɗanda mafi yawan waɗannan sojoji kwamandoji ne da sauran jami'ai na soji, waɗanda ofisoshi ne masu riƙe da manyan mukamai. Sannan kuma a jiya Isra'ila ta sanar da kashe wasu mutum takwas daga cikin dakarunta, duka a wannan yanki na Shuja'iyya. Menene abin da ya faru game da wannan yaƙi wanda ya ɗauki hankali sosai ya kuma janyo kuka mai yawan gaske a cikin sahun sojoji na Isra'ila? A jiya wasu sojoji masu bincike na soji na Isra'ila sun shiga yankin unguwar Shuja'iyya. Domin a zaton sojojin Isra'ila, a wannan yanki na Shuja'iyya akwai wani rami na gidan ƙasa wanda Hamas suke fitowa su kai musu farmaki. Haka zalika akwai wani gida da suke zargin akwai tulin makamai na Hamas a wannan gida. Yayin da suke ƙoƙarin aiwatar da wannan bincike ne suka ji harbi daga cikin wani gini, wanda hakan ya ɗauki hankalinsu, suka ci gaba da tunkarar wannan ginin. Ga dukkan alamu sun yi harbe-harben su a cikin ginin, suka ji shiru. Domin duk lokacin da aka ce an harbe ka daga wani waje, kai ma ka yi naka harbin, kuma ƙarshe ka daina jin harbin wanda yake wajen, wani tunani za ka yi? Dole ƙwaƙwalwarka za ta baka cewa waɗanda ke cikin ginin nan sun mutu. To sai dai abin da ba su sani ba shine kwantan ɓauna Hamas suka yi musu. Suna ƙara tunkarar wannan gini, suna tafiya da sannu-sannu, kwatsam sai ji suka yi dakaran Hamas sun jefo musu bama-bamai na hannu waɗanda suke cin gajeren zango, suka tarwatsa su, inda gabaki ɗaya waɗannan sojoji masu bincike suka riga mu gidan gaskiya, duka suka mutu. Amma game da adadin waɗannan mutane da aka kashe, wasu na cewa mutum huɗu ne, hakikanin gaskiya sojoji bakwai ne har da kwamandan da ke jagorantar su, gaba ɗaya Hamas suka tarwatsa su. An daina jin kiran waya nasu, an kira su kira bai shiga ba, an samu yankewar hanyar sadarwa tsakanin su daga ma'aikatar tsaron Isra'ila ko kuma sansani na inda aka turo su na sojojin Isra'ila, ba a iya kiran su. Hakan ne ya haifar da kokwanto a zukatan sojojin Isra'ila. Suka fara tunanin cewa an yi garkuwa ne da waɗannan mutane. Suna matuƙar jin tsoron yin garkuwa da sojojinsu saboda gudun samun bayanan sirri a harsunansu. Domin wannan guri na Shuja'iyya guri ne da yake da tsohon tarihi wanda sojojin Isra'ila suke ji ba daɗi a wasu lokutan idan yaƙi ya haɗa su da Falasɗinawa. Domin a shekarun baya ma an taɓa kashe musu wasu sojoji a gurin tare da yin garkuwa da wasunsu, wanda hakan ya bayi ga sun zo sun yi harbe-harbe sun kashe fararen hula. Wannan guri na Shuja'iyya, Isra'ila lokaci bayan lokaci in suka kawo farmaki suna jin ba daɗi, amma dai hakan baya hana gobe su kawo.
Saboda suna ta zargin cewa wannan gurin yana da alaƙa sosai da mashigar gidan ƙasa ta dakarun Hamas. To wannan karan ma hakan ce ta sa suka yi tunanin cewa an yi garkuwa da waɗannan sojoji guda bakwai ne a wannan waje. Dandanan suka sake tashin wata runduna ta musamman domin ta je ta yi bincike a wannan guri, inda suka nufaci wannan guri. Bayan waɗannan dakaru na Isra'ila waɗanda aka turo, waɗanda su ne tawaga ta biyu, domin bincike akan waɗancan mutane da ake jin tsoron ko an yi garkuwa da su ne. Kwatsam suna shiga cikin wannan gini, su ma sai suka ji wato farmaki na Hamas ta dama da hagu ta ko'ina, inda suka fara ba ta kashi, wanda ƙarshe hakan ya bayi ga halaka waɗannan sojoji waɗanda suka je wannan waje. Isra'ila na can tana jira ta ji kyakkyawan sakamako daga sojojin da ta turo tawaga ta biyu, su ma shiru, in an kira waya ba amsa kira. Hakan ce ta sa dole ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ƙara shirya wata runduna ta musamman wacce take ji da ita, ta yi shirin faɗa, ta ƙara tunkara wannan waje domin tabbatar da me ke faruwa. Sai dai da zuwansu su ma dakarun Hamas suka sake farar musu, inda suka halaka masu yawa daga ciki tare da raunata wasu. Hakan ce ta sa wasu da ke cikin jini ba su gama mutuwa ba suka gaggauta kira na a kawo musu ɗauki, wanda hakan ya sa dandanan Isra'ila ta aiko jirage masu saukar ungulu, inda waɗannan jirage suka kwashe wasu daga cikin gawawwaki da waɗanda aka raunata daga wannan waje. Wannan shine takaitaccen labarin yaƙin Hayyu Shuja'iyya, unguwar Shuja'iyya. Wannan hari bai wa Isra'ila daɗi ba, domin kuwa ya bayi ga kashe manyan kwamandojin yaƙi waɗanda ake ji da su, wanda daga ciki har da babban kwamandan bataliya ta 13 na Golani, wanda aka fi sani da Laftanar Kanar Tomer Greenberg, shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Isra'ila ta saki hotuna na wasu daga cikin waɗannan dakaru da aka kashe. Kamar da kuke gani a cikin waɗannan hotuna, wannan hotuna da kuke gani, waɗannan su ne dakarun da aka kashe a cikin wancan farmaki. Wataƙila waɗannan su ne mutum takwas na farko wanda Isra'ila ta shelanta ta ba da izini a yaɗa hotunan su tare da faɗin sunayensu a jiya. Ga su nan kamar da kuke gani, domin kuwa idan kuka tattaro abin da aka kashe musu a jiya da abin da aka kashe musu a safiyar yau, adadin sojojin suna iya haura 50. Duk da yake Isra'ila tana ƙoƙari ta matse labarin akan cewa mutane ne da ba su wuce 10 ba. To fa wannan ba nan ta tsaya ba, ba nan kaɗai ne asarar Isra'ila ta tsaya ba. Wasu hare-haren sun ƙara faruwa a safiyar yau. Ba da jimawa ba a safiyar yau zuwa yanzu da nake magana, ban san abin da ya faru ba bayan sanda na gani tankokin yaƙi guda uku dakarun Hamas suka tarwatsa a yau, wanda adadin zai iya ci gaba da ƙaruwa daga nan zuwa dare. Haka zalika sun ƙara kashe wasu daga cikin dakarun Isra'ila mutum 15 a tsakiyar Gaza, inda dakarun Isra'ila ɗin suka kutsa cikin tsakiyar zirin Gaza domin ci gaba da ayyukansu na ta'addanci akan fararen hula. Kwatsam sai suka ga dakaru na Alkassam sun sha gabansu, inda suka yi musu ainihin ƙawanya, suka kashe tare da raunata kimanin mutane 15. Wannan shi ma Alkassam sun sanar da shi a safiyar yau ɗin nan, suka ce sun ci wannan nasara ne a safiyar yau. Banda wasu ɗaiɗaikun hare-hare waɗanda suka shelanta a yau sun kai akan dakarun Isra'ila. Hamas sun ci alwashin cewa Isra'ila ba za ta taɓa zama lafiya ba matuƙar ba ta ƙyale al'ummar Gaza sun zauna lafiya ba. A cewar su, Isra'ila za ta ci gaba da zama cikin matsaloli har sai ta ƙyale al'ummar Falasɗinawa sun zauna lafiya. Sun yi waɗannan kalamai ne bayan sun sanar da irin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi a safiyar yau. Yana ɗaya daga cikin musibar da ta faɗa Isra'ila yawaita kai hare-hare akan jiragen ruwanta da ma dukkan wasu jirage da suke jigila domin hidimta Isra'ila. Domin a jiya jama'ar Husi suka sanar da sun ci nasarar kai farmaki akan jirgin ruwan Norway wanda ya taso zuwa Isra'ila, wanda ke ɗauke da tutar tsibirin Marshall, wanda wannan jirgi ya fuskanci mummunan farmaki da dakarun Husi. Haka zalika a safiyar yau Husi ɗin sun sake sanar da cewa sun kai farmaki akan wani jirgi na Isra'ila wanda ya taso daga India ya nufaci ƙasar Suez. Dakarun Husi sun ci alwashin cewa ba za su taɓa ƙyale jiragen Isra'ila su ci gaba da zirga-zirga a cikin Black Sea da tekun Larabawa ba, da ma dukkan wasu jirage da ke da alaƙa da Isra'ila ɗin, har sai Isra'ila ta daina cutar da al'ummar Gaza, ta bari an shiga musu da tallafi na abinci da magani, ta cire musu mummunan takunkumi wanda ta taƙaƙaba. Muhimmin abu na ƙarshe da zamu tattauna akai shine batun raunata Abu Ubaida da kashe Yahya Sinwar. Ya shahara a wasu kafafen yaɗa labarai, musamman waɗanda suke jingina kansu da wato kafafen yaɗa labarai na Larabawa waɗanda suke da ra'ayi na 'yan Sihiyoniya, suna yaɗa maganganun da ba su da tabbas, maganganun da ba a ji su ba daga bakin hatta ma'aikatar tsaro ta Isra'ila, ba a ji ba daga dakarunsu, ba a ji ba daga Netanyahu, ba a ji ba daga iyayen gidansu. Amma waɗannan kafafen yaɗa labarai waɗanda ma sun saba yaɗa propaganda suna yaɗa cewar Ainihin an kai farmaki a gidan Abu Ubaida, an kashe iyalansa, an raunata shi. Hakan ce ta sa kwanaki daina fitowa, wanda da ƙarshe dai mun ga bidiyon sa ya bayyana. Haka zalika daga ciki akwai cewar an kashe Yahya Sinwar, an ja gawarsa an tafi da ita Isra'ila. Haka zalika cewarsa an gano fuskar Abu Ubaida a buɗe, inda suke yaɗa hoton wani mutum sanye da ƙananan kaya da gilas a idonsa, suka ce shine hakikanin Abu Ubaida. Duka waɗannan maganganun ƙaryayyaki ne da ba su da tushe, propaganda ce da suka saba yaɗawa. Wataƙila sun fake ne zuwa yaɗa waɗannan ƙaryayyakin da ƙarshe saboda irin nasarorin da suka ga Falastinawa na samu da irin faɗuwar da suka ga masoyansu suna yi a cikin wannan yaƙi. Domin su ɗebewa masoyansu kewa, sai suka ƙirƙiro irin waɗannan ƙaryayyaki domin su faranta wa waɗanda suke bin su rai. Sai dai abin da ba su sani ba ko kuma suka sani san zuciya sa suka makance shine ramin ƙarya ƙwararre ne. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Kamar da kuka saba, bayan wannan shiri mukan kawo muku jawabai na wasu daga cikin fitattun masana a wasu lokutan da ma wasu daga cikin malamai na addinin Musulunci game da wannan rikici wanda ya ɗauko dogon tarihi tsakanin Falasɗina da Isra'ilawa. Na san cewa mukan fa'idantu daga jawabansu a duk lokacin da muka kawo muku, kukan tsinci fa'idojin da watakila wanda bai san inda aka dosa ba a wannan yaƙi da wannan rikici zai sani ta dalilin waɗancan jawabai na malamai, wanda kuma ya sani zai ƙara fa'idoji da ƙarin ilimi, duba da kasancewar ilimi kogi ne, abin da ka sani waninka ya san da yawa daga cikin, wato sama da abin da ka sani. A wannan karan muna tafa da jawabin Sheikh Abdulkadir Ismail Kazaure, inda malam ya yi tsokaci game da wannan rikici da wato tsokaci akan Hamas da Sarayal Qudus da sauran ƙungiyoyi na Hamas waɗanda ke fafatawa a wannan yaƙi, tare da ba da shawara ga 'yan uwa al'ummar musulmai akan menene abin da ya cancance mu mu yi game da al'ummar Falasɗinawa. Me za mu iya game da Falasɗinawa waɗanda suke cikin mawuyancin hali? Maganganu ne masu tsada, masu muhimmanci, waɗanda ya kamata a ce mun ba da lokaci mun saurare su. Allah ya ba mu dacewa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana jawabin malam.
Akwai abubuwa guda biyu da zan so ya zamanto in shimfiɗa da su kafin faɗi haƙƙin Falastinawa a kanmu. Na faɗi haƙƙin Falastinawa ba ina nufin Hamas ba ko Aljihadul Islami, wanda Hamas da Jihadul Islami suke yin waɗannan. Waɗannan suna da Sarayal Qudus, waɗannan suna da Kata'ibul Qassam. Idan mutum yana bibiyar su ga dusu biyun su suke yin yaƙin. To sai dai da yake Hamas sun fi su ƙarfi kuma sunansu ya fitowa yawanci, abubuwan aka fi sanin su. Abu na farko shine a shekara ta 1947 ɗin nan, bayan an yi wannan, an samu abin da ake kira Nakba, wanda wannan Nakbar abin da Isra'il ta yi niyyar yi shine ya zamanto gaba ɗaya an tashi Falasɗinawa daga ɓangaren wato Gaza. Kamar yadda waɗanda suka kalli wannan hoton za ga Gaza a can ɓangaren take, Difal Garbiya, West Bank kuma a ɗaya ɓangaren take. To gaba ɗaya su aka yi a tashe ta a wannan shekara ta 1948. To amma ba a iya yi ba, amma an kori fiye da 50 cikin 100. Daga nan ne waɗansu suka tafi Jordan, suna nan suna zaune. Akwai abubuwa da yawa mutum ya ji labarinsu, tarihinsu, da yanda kamar mutane ne suna rayuwa waɗansu akan tsince-tsincen bola, tsince-tsincen abubuwa. Mutum yana bibiya zai ga rayuwar ba za ta tafi a haka ba. Waɗansu kuma suka tarwatse suka tafi a duniya. To yanzu wannan karo na biyu, Isra'il dama ta yi alkawarin cewa ragowar masu an fitar da su, sai ya zamanto kashi 50 ɗin da suka yi ragowa bayan wancan lokacin za a fitar da su. To kuma wannan shine abubuwan da ake ta yi, ake ta tura su, ake ta tura su. Shi yasa idan mutum ya saurari jawabin shugabannin, za a ce za a tura su zuwa wannan saharar Sina, ya zamanto a gina musu tantuna. Bayan an gina musu tantuna, an gama gyara garin, sai a dawo da su, wanda su kuma suka ce ba za su ƙara yadda su koma abin da suka san abin da ya faru ba. Abu na biyu, wanda abu ne gaskiya da mutum zai farin ciki da wannan abin da ya faru, shine a lissafin Isra'il, ba a lissafin wato raguwar mutane ba, waɗanda suka fice daga Isra'il an samu fiye da mutum 500,000 wanda sun fice. Ina kira san waɗansu sun ga yadda jirgin Isra'il ya sauka Dagestan, wanda mutane suka farwa wannan jirgin suna tunanin ma ya za su yi. Dama yawanci wanda suka fi kowa tsaurin nan yawanci 'yan Rasha daga cikin Yahudawan su ne wanda suka fi kawo matsala. To wanda kuma wannan nasara ce ba karamar nasara ba, dan duk wanda ya fita daga cikin wannan Isra'ilin da wuya ya ƙara dawowa, da wuya ya ƙara dawowa. Kuma mun ga yadda ɓangaren, wato ɓangaren kudancin Lebanon, yawanci da yawa an tattashi waɗanda suka yi kama gida zauna ɗin nan suka zamanto sun yi. Menene haƙƙi? Idan mu yi maganar haƙƙi a shar'ance, ana nufin abin da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya wa wani a kanka ko akan waɗansu al'umma gaba ɗaya. Kuma wannan haƙƙin Akwai haƙƙin rayuwa, wanda shine abin da zan fi mai da hankali a kai. Haƙƙin rayuwa, haƙƙin kai mar adalci wanda muhimmi ne, sannan kuma haƙƙin yaya za ka yi ka sauke wannan haƙƙin, kuma meye abin da za a biyo ka idan ya zamanto baka sauke wannan haƙƙin ba. Zan fara da wanda yake alhaƙul am ɗin, wanda yake kansu, kanmu a kansu, wanda shine mu kare su a matsayinsu na 'yan adam kafin matsayinsu na wataƙila na 'yan uwanmu, ko mun haɗa ƙabila da su, ko mun haɗa addini da su. Haƙƙin cewa su 'yan adam ne, a kare rayukansu, haƙƙi ne a kanmu. Domin ko da wato kafiri ne wanda ba addinin ku ɗaya da shi ba, akwai haƙƙin ka kare shi a kanka, kuma haƙƙin idan kai mar ta'addanci, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ka ba. Shi yasa aka ce ma idan kuna da alƙawari ko yarjejeniya da mutum, wannan haƙƙi ne a kanka, kai a matsayinka musulmi ka taɓa shi, ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Saboda haka a ƙa'ida shine min ajli zalika katabna ala bani isra'ila ɗin nan annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard, wannan yana kanmu cewa ba za mu yadda a kashe ba. Wani zai iya cewa to ai ba ni ne kisan ba. Kisa dama ta salo uku yake faruwa: ko kai kai mubashara, ya zamanto kai ka aikata, kai ka aiwatar da kisan da kanka, ko a yi ta'awun da kai, manufa a baka kai ya zamanto ka taimaka ta hanyar kalma, ta hanyar ba da makami, ta hanyar wani abu, ko kuma ya zamanto za ka iya kare wancan, kana kallonsa ka ƙyale shi, wanda shine malamai na musulunci suke kiransa a shaitanul akhras, wanda zai zamanto kana gani kai shiru. Ibn al-Qayyim ya yi bayani mai kyau wanda yake cewa wanda ya zamanto zai iya karewa, ya zamanto ba aiwatar da wannan abun ba, zai yana da ƙarfin yanda zai iya yi, to wannan shine ash-shaytanul akhras, wanda wannan kalmar an samu daga wajen magabata da yawa. Saboda in kana da ikon da zaka hana ko ta wace hanya ce, kai shiru baka ce komai ba, to kai wannan cikakken shaidan ne wanda yake bebe ko kurman shaidan wanda yana kallo ana barna bai yi ba. Saboda haka haƙƙinmu ne a matsayinsu na mutane kafin matsayinsu na musulunci, wanda za mu zo mu kalla cewa mu kare su. Abu na biyu shine haƙƙin mu yi musu adalci. Haƙƙin a yi musu adalci haƙƙinmu ne. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da aka kawo mana sai zamanto misali ne bayyananne kan lokacin da ya tura sahabbai kan cewa ku tafi Habasha. A can Habasha akwai sarkin da ba a zaluntar kowa a kansa. Kamar wannan stamp ne da ake ba mu kan cewa ko da mutum ba musulmi ba ne, ko kuma kai a matsayinka wanda ba musulmi ba ya zo, ba za ka zalunce shi ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ba zan kawo kisoshi da yawa ba akan wannan, ba dan komai ba saboda yawanci an san su. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ba da misalai masu yawa akan wannan. Daga cikin misalan, mu duba Amr ibn al-As, Allah ya kara yadda a gare shi. Yana sarki, ko in ce gwamna na Misra a lokacin, shi ya buɗe Misra, shine gwamna. Sai ɗansa ya doki wani Bakibɗe. Bakibɗe shine wanda yake bin addinin Kiristanci na Orthodox. Ya zamanto ya doke shi saboda shi ɗan gwamna ne. Wannan yaron da shi da babansa suka zo suka samu Sayyidina Umar radiyallahu anhu a Madina, suka kawo karar Abdullahi ibn Amr ibn al-As akan cewa gashi ɗansa ya doke shi. Aka kira gwamna, aka zo aka yi fada, aka nuna mar cewa ba daidai ba ne. Daga nan ne ma aka samu wannan kalmar matastabattumun nas wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrar. Yaushe kuka mai da mutane bayi dan kana tunanin kai shugaba ne ko dan kai musulmi ne ka cutar da shi? Saboda haka haƙƙinsu ne a kanmu kan cewa mu kare su ko da ba musulmi ba ne. Ballantana kuma haƙƙi na biyu wanda shine ya ƙara girma akan girma akan girma, haƙƙinsu na musulmi, haƙƙinsu an zalunce su, haƙƙinsu kuma akan cewa an hana su rayuwa, rayuwa wadda ya kamata ta rayu, wato mai kyau. A matsayin haƙƙinsu na musulmi, abu na farko shine akwai haƙƙin jiki ɗaya da yake kanmu. Kamar yadda Allah bai yadda mu kashe kawunanmu ba, to Allah bai yadda kuma a kashe namu muna kallo ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid. Yan uwanmu ne, jiki ɗaya ne. Idan mutum yana ganin cewa wata daga cikin gabarsa za a iya cutar da wannan gabar yayi shiru, to zai iya yin shiru akan haƙƙin Banu Isra'il, haƙƙin Falastinawa, ya zamanto ya ɗauke kansa abin da ake musu, ya zamanto bai damu ba. Saboda haka daga cikin wannan haƙƙin, haƙƙin damuwa a cikin zuciyarka, ka ji cewa hankalinka bai kwanta ba akan wannan abin da yake faruwa, haƙƙinsu ne. Haƙƙin kuma jikinka ne kan cewa ya za ka yi ka samar wa abin nan magani ka warware, haƙƙi ne a kanka. Haƙƙi na biyu shine haramun ne musulmi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yuslimuhu.
Ba za ka sallama shi ba, ka ce kai ka haƙura tun da suka jawo kansu, kamar yadda misali waɗansu da yawa suke faɗa domin su kare kansu ko su ba kansu wani uzuri, to ai su suka jawo, su suka yi kaza, da sun san kaza, da sun san kaza. Ka miƙa ɗan uwanka ga kafiri ko me yayi, wannan haramun ne a gare ka, la yuslimuhu. Abu na uku shine haƙƙin cewa ba za ka taɓar da ɗan uwanka musulmi ba, ko da akan kuskure yake, sai ka yi ƙoƙarin ka kare shi, wanda kuma wannan haƙƙin ka ne, haƙƙi ne nasa a kanka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yakhdhuluhu, ba zai taɓar da shi ba. Khidlan shine zaman to kai shiru ko ka faɗi kalma mara kyau a kansa. Shi yasa aka nakalto, wato Ibnu Kafir yake faɗa cewa idan ka ga musulmi yana sukan wanda suke yin jihadi, wanda suke tafiya jihadi, to wannan ka tabbatar alamar fasiki ne cikakke wanda babu wato sofare a kai. A Tarifi da ya zo yin taliki a kai yake cewa a irin wannan shine kamar mutum ne yake yin sallah ba daidai ba, yana yin sallah, sallar akwai kuskure a cikin sallar, sai ya zamanto maimakon ka zamanto ka gyara masa ko ka ɗau hanyar da yi, sai ka rinka sukan sallah, kana sukan sallah, kana aibata sallah, domin kawai ya zamanto kana tunanin wancan ne. Aibata sallah da kai, kuskure da yayi gyara masa za yi, amma aibata sallah wannan haƙƙi ne ya zamanto ka gyara masa. Haƙƙi wato na a haɗa, wato ka taimaka ɗan uwanka shi aka zalunta ko shi yayi zalunci, wannan haƙƙi ne a kanka. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Idan ya zamanto kai shiru baka yi ba, haƙiƙa akwai matsala sosai a ciki. Kuma wannan taimaka masa da zaka yi hanyoyi ne da yawa wanda zan so in faɗi kaɗan daga ciki. Da kalmar da zaka faɗa, kalmomi da zaka faɗa za su taimaka sosai. Kalmomi da yawa sun caccanza yanayin da ake ciki a wannan lokacin, waɗanda waɗansu ma za ka yi mamaki ba daga musulmi suka fito ba waɗannan kalmomin, amma sun sa an caccanza yanayi. Abin kunya ne ya zamanto mutum yana musulmi, yan uwansa ne musulmi, amma ya ga cewa waɗansu waɗanda ba musulmi ba sun tafi waje waje da yawa. Blinken kwanan nan yake yin jawabi, yana yin jawabi, amma waɗanda ba musulmi ba suka tafi suna ɗaga takarda suna magana, har sai da ya zamanto ya yanke wannan jawabin nasa. Wannan kadai kaga sun yi iya abin da yake karfinsu, sun yi, sun sauke wannan kalmar. Akwai musulmi da yawa da yanzu ba su yi maganar ba, ba su sanar da iyalansu ba, ba su sanar da yan uwansu ba, ba su yi magana a kai ba. Hasali ma yanzu in ka zo a nan Kano, ba dai so na yin faɗa ba, amma wai rigima ake akan yan Hizba sun kama wanda suke faɗala ko ba. Shine abin da ya zamanto ya cika, an kama su wani, an kama su wani, amma zancen yan Falastin ya zamanto mataccen abu, kamar babu su. Wanda duk kallo da mutum ya yi, waɗannan clips ɗin da aka gani, wallahi masu sauƙi ne akan waɗansu idan mutum ya gani. Dan waɗansu mutum ya gani, wallahi bai kuka ba, zuciyarsa ya tambayi irin rahama take cikin zuciyarsa, ko da kuwa arna ne. Ballantana yan uwanka musulmi, kuma ka ji abubuwan da suke furtawa a ciki lokacin da ake gaya musu. Kaga mutum yana ihu, yana ƙoƙarin ɗaga wato wannan ƙuraƙuzan, yana kiran 'ya'yansa, matansa gaba ɗaya, zai ce maka mutum 16 ne, babu ko ɗaya, yana ƙwala ihu, "Wane, kana da rai? Akwai wani wanda yake magana?" Wannan kaɗai bai sai da hankalin mutane ba. Wannan kalma dole ne ya zamanto haƙƙinka. Abu na biyu shine di'aya. Di'aya kamar waɗanda misali za mu iya fassara ko da propaganda ko waɗansu abubuwan. Wannan nake nufi, wannan ma haƙƙi ne a kanka ya zamanto ka yaɗa propaganda. Ba kowanne ba ne zai zamanto. Ɗaya daga cikin abin da musulmi na Turai suka yi wanda zai burge ka shine za su zo su samu wato sticker na abin na Free Palestine, su zo, sai a zo babban shago, sai a zo a liƙa wannan sticker ɗin a jikin wannan shagon, sai ka ɗau wannan hoton shagon, sai ya zamanto sun sake shi a abin nan a kafofin sadarwa, sai ya zamanto ya fara yawo, sai a ce shago kaza, abu kaza, wato kanti kaza da ake sayar da kaza suna goyon bayan Palestine. Wannan abin da suka yi yana da amfani a wajensu. Idan kantin suka fito suka ce ƙarya ne, ba mu yi haka ba, musulmi sai ya zamanto sun yanke, sun daina mu'amala da su. Idan kuma suka ce eh, sun yarda, to dama abin da ake buƙata a yawaita waɗanda suke goyon baya, har wannan sai ya janyo hukumomi da irin wato 'yan kasuwa sun janyo abubuwa, sun zamanto sun wato sun yi musu tasiri. Abu na uku daga cikin waɗannan abubuwan wanda yawanci a nan arewaci ba ma yi, wato hashtag. Mutum ya zamanto yana amfani da wannan hashtag. Waɗansu za su iya cewa waɗannan abubuwan na social media da waye ba su da amfani, amma kana son ka gane amfaninsu shine ka tuna lokacin da aka kusa yi wa shugaban ƙasa Buhari juyin mulki a nan Najeriya, wanda idan baka san dalilin ba, dalilinsa shine wannan hashtag ɗin da aka yi na EndSARS.
EndSARS ɗin nan da aka yi, hashtag ɗin da ya zamanto ya yawo a Twitter har duniya take neman goyon bayan su, suka je Abuja suka tare hanyoyi, har hankali ya fara tashi akan waɗannan abubuwan, ba don watakila an ɗau waɗannan abubuwan da girma ba. Kuma wannan hashtag ɗin, ɗaya daga cikin tura waɗanda suke Turai yana magana, yana cewa shine dalilin da ya sa a bana za ka iya yin magana akan Palestine a raguwar kafofin sadarwa aka bakka. A 2014 kana yi za a goge. 2014 kana yi za a ce wannan content din is irrelevant, kowa ya kai ka sake yi sai a yi blocking ɗinka, sai a rufe account ɗinka. Amma bana za ka iya sawa ka maimaita, ka faɗa abin da kake so, wanda kuma wannan abin ya zamanto bai ba. Wannan haƙƙinsu ne a kanka in kana da dama ka yi. Wani zai iya cewa to ai wataƙila babu tasiri. Idan ya zamanto Isra'il, idan mutum yana bibiya waɗanda suke da mabiya ko a TikTok ko kuma a Facebook ko kuma a Instagram, kuɗi ake basu dala 10,000 a ce dan Allah muna son ka yada clip ɗaya na cewa Isra'il ɗin nan ita ake zalunta, Hamas su ne azzalumai. Da yawa daga cikin waɗanda suka zamanto celebrities a cikin waɗannan abubuwan sun fito sun bayyana gashi da kuma wasikar da waye. In mutum bai gani ba ya je bibiya zai gani. Ashe kenan abin yana da tasiri. Haƙƙinsu ne a kanka ya zamanto kai kana da mabiya, ka zamanto ka yada ko ka yada a pejin wanda yake da mabiya, wanda zai zamanto ya yi amfani da wannan yada hotuna, yada wato hotuna wani masu motsi da wanda suke ba masu motsi ba, domin ya zamanto wannan abin ya kai inda ya kai a ciki.